Abin da ya jawo ma har ya faɗi maganar, ai akan cewa ana tara mutane wajen maulidi ana faɗa musu maganganun da ba gaskiya ba. Shi ne ya sawo har ya faɗi wannan maganar, amma kuma sai gashi yana kafa hujja da littattafan masu maulidi. A'a, to wai malaman maulidin hujja ne ko kuwa? Ko a maganar da ta goyi bayan ka ne suke hujja, amma akan cewa ai maulidi ba hujja ba ne. In dai za a koma ga ilimi, kana cewa ba za a yi tawassuli ba, ka ce za ka kawo min magana Ibnu Abidina. Ibnu Abidina yana cikin gaggan masu tabbatar da tawassuli. Sai dai Yusuf Nabhani a littafinsa babba Jawahirul Bihar fi Fara'il Nabiyil Muhtar, gurare daban-daban da ya kawo magana Ibnu Abidin. Haka nan a littafinsa Shawahidul Haqqi fil Istighasati bi Sayyidil Halqi. To duk a nan inda maganarsa ta zo bata zama hujja ba, sai a wani waje ɗaya da kake ganin ta taimaka wa manufarka, a nan ne magana take hujja. Haba, ya kamata a yi wa ilimi adalci. Babban abin da muke buƙata, a yi wa ilimi adalci. A tsaya a karanta ilimin hadisin hakikanin karantawa, amma ba a ringa mai da ilimin hadisin hanya ta a zagi wasu ko a kushe musu ba, a ringa takama da cewa ai akan hadisi ake, ai ana riko ne da suna, suna da hujja. Ana da hujja, ba abin da muke da ba mu da hujja. Ba abin da muke da ba mu da hujja. Duk abin da muke muna yi bisa hujja ne. Allah da abin da aka faɗa Annabi, kul hazi sabili adu ila Allah ala basiratin, nad'u ila Allah ala basiratin. Muna kira ne zuwa ga Allah bisa basira. Shi yasa wanda kuma yake ganin ba haka ba, to ba tara mutane zai wajensa ba, a tara mutane kowa da kowa ya zo mu zauna da shi, a ga me zai faɗa. Ba ya zo da littattafai 20 ko 30 ba, ya zo da littafi miliyan. Zan zauna ba littafi, amma ba inda za.
Yan uwa masu albarka, kun ji dai ran maza ya fara ɓaci. Kun ji ran maza ya fara ɓaci. Alhalin waɗannan mutanen asali ba a san su da irin wayannan abu, ba a san su da alfahari ba, ba a san su da jefa challenge ga 'yan uwa ba, a'a. Amma ka duba irin wayannan manyan mutanen, in ba hankalinsu ya fara tashi ba, sun fara ganin abin ya fara wuce gona da iri da renin wayo da renin hankali, ta yaya za su fito suna irin wannan jefa ta haddin cewa ka fito a yi da kai, ka fito da kowane littafi kake ganin ka mallaka, ni zan fito ba littafi a hannu. Lallai abin ya fara wuce gona da iri, kuma su suka ja, su suka ja. Karatunka bai kai ba, matsayinka bai kai ba, amma kullum kai ƙoƙarinka ka nuna ma duniya cewa kai kai ne, kai ka kai, kuma alhalin ba kai ba. Iri irin wayannan dattijai bayan Allah, waliyan Allah maɗaukakin sarki, ba sa alfahari, ba sa nuna cewa su sun kai, ba su da isa, ba su da jiji da kai. Amma cin kashin da ake musu ya wuce tunanin mai tunani. Gashi har sun fara fitowa suna jefa ƙalubale, suna jefa challenge. Kuma in mutum yana ganin ya kai, ya fito, ga sunan suna jiran shi, tunda su suka jefa ƙalubalen, su suka jefa. Ka fito duk littattafan da kake ganin ka mallaka, in ka mallaki maktabar duniyar nan, ka fito da ita. Shi gashi ya ce zai fito ba littafi, in dai kana ganin ka kai ka isa. Wannan shine kawai ka'ida, wannan shine ka'ida. Ka zo kana zagin mutane, kana kafirta su, kana bid'antar da su, kana mushrikantar da su, amma kuma ka zo saboda rashin kunya, saboda renin hankali, ka zo kana kafa hujja, kana kafa reference da littattafansu. Ku tuno bidiyon da nake muku a baya. Dukkanin littattafan wa'annan, dukkanin mutanen nan fa, a ƙarƙashin wa'annan nan ne fa manba, nan ne maɓuɓɓugar su ta ilimi. Littattafansu suke karantawa, a hannunsu kuma suka yi karatu, amma yau babu mushrikai, babu 'yan bid'a, babu kafirai, babu zindiƙai sai su. Kuma wai a haka ake ansa addini a hannunsu. Ku saurari wannan maganar da kyau don Allah. Da littattafan suka dogara, sannan da ilimin su suka dogara, amma kuma babu ababen wulakantawa sai su. Ku je ku dogara da littattafan ku mana, ku dogara da malaman ku mana in kun isa. Ku duba maganar da Malam Abdullahi wai suke faɗi, yan uwa. Amma a haka wasu su ne suke ganin su ne malamai, Su suke da ilimi, su suke da kaza, su suke da kaza. A ina? 'Yan uwa, ku tsaya ku dinga amfani da hankulan ku san su waye malamai. Ina yawan faɗin maganar nan, kuma ku san a ina ne ya kamata ku ɗauki ilimi. Ba a hannun kowane gama gari ake ɗaukar ilimi ba, a hannun marasa kunya, marasa ganin ƙiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a hannunsu ake hansu ilimi ba. Za ka anshi ilimin a hannunsu, daga ƙarshe ya zanto bai da amfani a wurinka, ya zanto bai amfane ka duniyarka da lahirarka ba. Kai bi babu, kai bi babu. To ga dai ƙalubale Sheikh Abdullahi Wais, Allah ya ƙara mai lafiya, ya jefa muku. Duk wanda yake ganin ya isa ya.